Na nemi tsari da duk abin da Annabi Ibrahim ya nemi tsari da shi. To waɗannan, shi Zaidun dai ya rasu kafin aika, Waraka ya riski aika. Shi ne wanda hadisi Ummu na Aisha yake gaya mana cewa yana cewa ya laita ni fiya jaza'a, ina ma a ce da ƙuruciya na, iz yukhrijuka qaumu, lokacin da mutanenka na garin nasu kore ka da garin nan, wala in adrakani yawmuka ansuruka nasran mu'azzaran. Duk ran da ranan ya riske ni, ran da za ku riƙe ya Rasulullah, wallahi da kaga gudun ma da zan ba. To summa lan yanshib amma ta Waraka, ba a jima ba Waraka ya rasu bayan wannan wahayi, bayan farkon saukan wahayi. To in su din ne, an samu waɗanda suka yi imani kamar shi Waraka ɗin. In kuma Bani Isra'ila ne masu littafi, an samu su wanda suka yi imani, akwai irin su Najashi. Wa za su bi ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin. To wa yakiruna lil azqani, sukan faɗi kan fiskunansu, wato kan gemmansu. Azqan jam'u ziqni, ziqnu shine nan inda gemu ke tsirowa, shine ziqn. To in an ce yakiruna lil azqani, sukan kife su faɗi da gemmansu da komai, su kife su zuwa ƙasa, su faɗi su sujjada. Wato yabkuna, suna kuka. Sai ya zama in ana biya Qur'ani, ba abin da yake ƙara musu banda khushu'an, ba abin da yake ƙara musu banda tsoron Allah. A nan wurin wannan ayat ta sujjada ce. In an zo daidai nan wurin akan faɗi a sujjada. Ayoyin sujjada a Alƙur'ani akwai wanda muttafaqi alaiha, akwai al-mukhtalaf fiha. Akwai wanda aka yi ittifaqi ayoyin sujjada ne, akwai wanda aka yi saɓani. Wanda aka yi ittifaqin sun fara da ayar Suratul A'raf ta ƙarshe, innal ladina
عند ربك إن الذين
inda rabbika, innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu
ولو يسجدون. ولو يسجدون.
Wa lahu yasjudun. Sai a faɗi ayi sujjada. Ita ce ta farko, ayar ƙarshen Suratul A'raf. Me bi mata kuma sai ayan cikin suratul Hijri ne ko? A sorry, Suratul Nahl, inda yake cewa yakafuna rabba min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maru, sai sujjada. Daga ita sai na Isra'i nan kenan. Akwai kuma ta dai ƙarshe a inda aka ittifaki ta ƙarshe, ita ce ayar Suratu Sad, cewa inda yake cewa wato fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Amma waɗansu malaman suna haɗawa har da ayoyin nasi wajen wai zaƙi da lahu irka'u la yarka'una, su ce sujjada ne, inda wurin da Allah yake cewa a kalla la tudihu wasjud waqtarib, ita ce ƙarshen ayan sujjada a wajen waɗanda suka faɗaɗa ya kuna wazidun khushu'an.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. قل يا رسول الله ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. Malama asbabun nuzul suna cewa dalilin saukan wannan aya, lokacin da ake zaman Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana addu'a, yana sallar dare, kafirai sukan ji shi yana cewa ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Kaga Muhammadu ya hana mu, ya yana umurtar mu da kadaita Allah, shi ma ko ba Allah da yake kira. Yau ya kira Allah, gobe ya kira Rahman, wata ran to wanne ne Allah ɗaya a ciki? Allah ne Allahnsa ko Rahman? Mu dai ba mu san wani Rahman ba Ji su arnan Makka, ba mu san wani Rahman ba sai Rahmanul Yamama. Akwai mutumi a Yamama yana kiran kansa Rahmanul Yamama. Da haka mu ba mu san wannan so shi yasa wai za qila lahu usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman. Duk lokacin da aka ce ku zo ku sujada ma Allah Rahman, sai ce sun san dai Allahu, amma wane ne Rahman? Ba san wani Rahman ba sai Rahmanul Yamama. Wa hum yakfuruna bir Rahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu wa hum bi zikri rahmani hum kafirun. In an ɓaci Ar-Rahman, to nan fa kafircin su yafi kwari. Sai ce su ba su yadda da Ar-Rahman suna Allah ba ne. Ya ce su sujada wa Rahman, su ce ro menene ma Rahman? Sai wannan ayat ta sauka da ba su amsa. Qul ya Rasulullah, qul Allah, ka kira Allah da sunansa na ya Allah, ya Allah. Aw Rahman, ka kira shi da sunansa ya Rahman, ya Rahman. Ayyan ma tad'u falahu asma'ul husna. Duk sunan da ka kira, sunan sunayen Allah 101, kamar yadda zo cikin hadisi, inna lillahi ta'ala 99 isman, man ahsaha dakhala aljanna. Allah na da suna 101, duk wanda ya haddace su zai shiga aljanna, wato zai shiga aljanna. Sune huwa Allahu Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam, har zuwa na ƙarshe As-Sabu. To wayannan suna 101 duka suna nuni ishara ga Allah makaɗaici ɗaya ne. Sunayensa da yawa, amma shi kaɗai ne Allah. Hakan baya nufi yadda arnan Maka suke faɗi cewa wai wane ne Allah a cikin Allah ko Ar-Rahman. Allah shi kaɗai ne Allah. Farkon musulunci, wato bismillah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da ita, ita ce bismillah da ya sanar mutanen Makka na amfani da ita ta jahiliya, bismikallahu. Ita suka gada tun a kakanni, tun zamanin Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'idansa, in Allah bai ce ba, bai ce ba. In Allah bai ce masa ga wani kai ba, to ba zai, sai ya riƙe wanda ya samu. Da haka nasu bismikallahumma da shi yake abu. Da sotu Hudun ta sauka, aka kawo labarin Annabi Nuhu da mutane suka zo hawa jirgin ruwa, ce wa qalar kabu fiha bismillah mujraha wa mursaha. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daina amfani da bismillah, sai kuma bismillah kawai, bismillah. In ya zo rubutu ko wasi, qul udullah aw arrahman, ya wuri iyayen da take Bismillahir Rahman. Haka aka yi ta amfani da ta shekara da shekaru, har sai da suratul Naml ta sauka. Da aka kawo labarin Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa Bilkisu, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Anan aka samu cikakkiyar bismillah. Da haka sai bismillah ta zama bismillahir rahmanir rahim, ba bismika Allahumma ba, ba bismillah kadai ba, Bismillahir Rahman ba, a'a, Bismillahir rahmanir rahim. To sai ya zama ayyan mata ko suna kuka kira, falahu al asmaul husna, sunansa ne duka masu kyau. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Sunaye masu kyau na Allah da suka tabbata wanda aka rawaito, ku kira shi da su, ko wanda ku kira shi zai amsa dogaro da buƙatar da kuke da ita. A fayo da sauransa, wala tazar bi salatika ya Rasulullah. A lokacin shi kuma kaga na faɗi dalilin saukan farkon ayar ko, to da ta zo nan ragowar mana da dalilin sauka daban. A kiyaye magana daidai inda na tsaya, ayyan mata dubar su suna iya wancan sababin nuzul din kenan. Daga inda kace wala da bi salatu, shi mana da dalilin sauka daban da farko. Shi kuma dalilin saukansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kafirai sun ji shi yana sallah, sai suka ji yana karatun Qur'ani, sai su zagi Allah, su zagi Alqur'ani, su zagi ma'aiki alaihi salatu. To shi ne sai wannan ayat ta sauka cewa ya Rasulullahi, wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana karatun sallah, barantana su ji su zagi Allah, su zagi Alqur'ani, su zage ka da ranar lokacin idon su bi kenan.
Wala tukhafit biha, kar kuma ka koya karatu in dare yayi, magariba da isha'i da asuba, lokacin sun yi bacci. Da magariba sun shiga shaye-shayen su na giya, kan isha'i ta sun fara bacci, asuba ba su tashi ba, to sai a yi karatu a bayyane. Ba za ma su je barantana su zagi Allah, su zagi ma'aikin Allah, su zagi Alƙur'ani. Ka ji hikiman koya karatu da rana da kuma bayyana shi da daddare, yana da asali. Dalili, tun lokacin arnan Makka suna farke inda rana za a yi azahar, da sun ji karatu sai su zagi Allah, su zagi ma'aikin Allah, su zagi Qur'ani. Da la'asar ma haka. Amma magariba an ce a bayyana karatu don me? Lokacin sun tafi shaye-shayen su. Isha'i ma haka, asubahi ma ba su tashi. To har bayan an yi ƙarfin sai aka ce a ci gaba da yin haka ta'abbudan. Dan ne saboda da ba a ci gaba da yin haka ba, da ba mu samu wannan tarihi. Za mu samu? Ba za mu samu ba. Ƙari akan wannan, wala tajhar bi salatika yana da wani sababin nuzul din daban ban da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Abubakar da Umaru, kai Abubakar, in kana sallah an ce kana murya ƙasa ƙasa, me yasa? Sai ce to ya Ubangiji, ya Rasulullahi, Ubangiji da nake ganawa da shi yana tare da ni, yana ji na, shi yasa ban daga murya. Wa zan dagawa tunda aka kira sallah ganawa, to wa zan daga murya? Ai ganawa, ai ganawa ce. Shi yasa nake karatu na ba mai ji, ina yi murya ƙasa a ɓoye. Sallan dare qiyamul layl, ba wai magriba da isha'i ba, sallan dare qiyamul layl an kiyaye. Kai kuma Umar fa, Umar kuma daga murya yake yi, duk makota sai sun ji. Kai kuma me yasa kake dagawa? Yace aqrudu shaytan wa uqizul wasnan wa urdu Rahman. Ina daga murya ne saboda in kore shaytan, ko na ji bacci ma shaytan ya ji na daga murya, shi ma ya da inda zai gudu. Wa uqizul wasnan, kuma ina tasan mai jin bacci, mai gingidi, wanda yake bacci don ya farka shi ma ya sallah. Wa urdur Rahman, sannan ina yardar da Allah Ubangiji na Ar-Rahman. To sai wannan aya ta sauka dan ta kowanne ta gyara masa. Kai Umaru, wala tajhar bi salatika, kar ka daga murya can kurori a sallah, yadda makota da suna bacci, suna da haƙƙin su yi bacci su tashi an jima, kai kuma ka hana su bacci, kar ka daga can kurori. Kai kuma Abubakar, wala tukhafit biha, kar ka ɓoye sosai yadda har ma ba a jin abin da ake. To me mafita? Wabtagi baina zalika sabila. Wato ka nemi tsakatsaki tsakanin ɗaga muryan Umaru da ƙasa ƙasan Abubakar, ka nemi tsakani. Kisa ƙiyamun lailin tsakani ake so. Wabtagi baina zalika sabila. Kaga ya fassara sallah biyar, kuma ya fassara ƙiyamun laili. Wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وقل يا رسول الله، kace alhamdulillah. Mun ce alhamdulillah. ‘Yan uwa, duk Qur'ani tun daga Bakara har Nas ba inda Allah ce qulu alhamdulillah. A'a, sai dai a dubi annabi ya ce wa qul alhamdulillah. Mu kuma mu faɗa wajen koyi da shi. Wato maqamul hamdi kamar wani makami ne na Annabi Muhammadu shi kadai. Shi yasa Allah ma bai duban bayi ya ce musu qulu, a'a, sai dai qul alhamdulillah. Duk inda ya ce qul alhamdu ta biyo ba ta ba qulu, sai dai qul alhamdulillah wa salamun ala ibadi alladhina istafa, qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan. Duk inda yake qul alhamdulillah, qul ne ana ganewa, sai dai kawai ce alhamdulillah ba qul. Wa qul alhamdulillah, saboda makamin furta wannan, wato da matsayin da haƙiƙanin matsayin alhamdu Wannan sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wanda ya san Allah shi ya gode masa, ba wanda ya san Allah kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qul alhamdulillah ya rasulullahi, kace alhamdulillah allazi lam yattakhiz waladan, Allah nan da bai riki ɗa ba, kamar yadda arnan Makka ke da'awa almala'ikatu banatullah, ƙarya suke, Allah bai da ɗa. Daman shi ka'idan Qur'ani, duk surar da ta zo ƙarshe, to ayoyin ƙarshenta za ta taƙaita surar gaba. An kiyaye? Duk Qur'ani, duk surar da ta zo ƙarshe, to ayoyin ƙarshen surar za ta ba da samari na surar gaba. Da yake suratul Kahfi za ta fara da alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al wajen, to gara wannan surar ta takaita mana menene suratul Kahfi. Wannan ayar za ta takaita mana suratul Kahfi gaba ɗayanta mai aya 110. Suratul aya 105. Wannan muka ƙare ita ce aya 110 ko? Alkafi kuma 105. To za ta takaita mana surar aya ɗaya. Wa qul alhamdulillahi, dan abu ta alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitab allazi lam yattakhidh waladan, saboda ta wa yunzira allazina qalu ittakaza Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim kai in yaquluna illa kadhiba. Ba nan kadai ba, a gaba cikin surar, bayan ka kare ta, ka je surar gabanta, za a ɗauko Maryam da ɗanta Annabi Isa da ake da awan ɗan Allah ne, shi ma tun daga nan bari a baka ajiya, a maka tanaji, alhamdulillah da zai yadda kizu waladan. Dan a gaba surar, zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. To duk don a takaita surori manya guda biyu, wannan 105, ta gaba kuma 105 ne ina tsammani ko hamsin wa tis'una a suratul Maryam.
99.
Eh?
99.
101 ba. To kaga 101. Suratul Maryam 101, wannan kuma 105. Kaga wajen sama da aya 200 surorin gaba gaba ɗaya aya ɗaya ta taƙaita saƙon duka. Ke yasa ayar surar Maryam mai aya 101 nan in ta zo karewa, kaga nan an faɗi kiran sunayen Allah. Sunayen Allah nawa ne muka ce? 101. Daidai adadin suratul Maryam ko? Ayoyin suratul Maryam nawa muka ce? 101. To kaga adadin asma'ul lahi husna din kenan. Dai ne ka ɗauki Allah har suran ta je ƙarshe ta ci gaba da magana, wa qalu takasallahu walada laqad jitum shay'an iddan takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan. Kama ce dan ne ya ce an da awur rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani ayatu kiza walada. Kai in kullu man fis samawati wal ardi illa rahmani abdan. Kaga duka saƙon a aya ɗaya, wajen sama da aya 200 an take a aya ɗaya. Sai kin Maryam ta tafi karewa ne fita ta jan kunne kan lan yake kizu walada, lan yake kizu walada. To wannan walam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah bai da abokin tarayya kwata kwata a cikin mulkinsa subhanahu wata'ala. Bai buƙatar abokin tarayya, wanda zai buƙaci wanda zai taya shi ya gaji ne, wanda zai buƙaci ɗa kuma dan zai mutu ne ɗan ya gaje shi. Duk waɗannan sun koru ga Allah. La yakun waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya a mulkin nan, shi ya kirkiri abinsa, shi ya kera, kuma bai kira wani ya taya shi riko ba, duka kayansa ne bayansa. Wala yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, duk inda ka ga basaraki ko a duniya ko a ina, duk inda basarake yake ba zai cika basarake ba in bai da katti masu bashi kariya. Haka ne? Su ne auliya uhu min zulmi, su suke kare shi daga kaskanci. Duk inda ya isa ba ga wurkarsa shi kadai bai sai ƙwace shi ba. Dole ya zama yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da jami'an tsaro, yana da wanda in an zo kusa da shi su banke mutum. Haka ne? Yau ga wani basarake ga wurtacce bai da mai gadi, bai da waliyun min zulmi, wani wanda zai kare shi daga kaskanci bai da shi subhanahu wataala, dan ya isu. Wa kabbiru, Ka masa kabbara, ka ce Allahu akbar, kuma mun faɗa Allahu akbar, Allahu akbar. Wa kabbiru takbiran, ka girmama sunan Allah, ka kabbara shi, ka girmama. A nan wurin wajen kambama sunan Allah, jama'a musulmi, na ga duk da ana nuna lokaci, wannan zan karasa, wannan bai da yawa. Wajen kambama sunan Allah, zamanin sarkin musulmi Abdulmalik dan Marwana, ana ji, ana ji? A zamanin sarkin musulmi Abdulmalik dan Marwana, ka san har annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam da kuɗaɗen kasan waje yake amfani. Ba lokacin daular musulunci ba ta yi kuɗin ta ba, foreign currency da shi ake amfani, kuɗin Rome, har ya rasu alaihi salatu wasallam, da su ake sadaki, da su ake fidda zakka, da su ake komai na ibada na shari'a. Abubakar ya hau, ba yi national currency. Umar ya hau, Usman, Ali, al-Imam al-Hasan, har kuma ba da su kare, ba yi national currency. Mu'awiya shekara 20, shekara 10 yana khalifa, shekara 10 yana gwamna, bai taɓa tunanin ya ƙirƙiri kuɗi na daular musulunci ba. Ga daular ta fi kowace daular ƙarfi da yawa da ƙarfin tattalin arziki, amma su da kuɗin ƙasar waje take aiki, dan ba wannan ne a gaba al'umma. Mu'awiya ya tafi, Yazid ɗansa ya zo ya tafi, Mu'awiya na biyu ya tafi, Marwana ya tafi. Zamanin Abdulmalik dan Marwana, sarkin Rom ya aiko masa, ya ce in kana rubuto min wasiƙu, na ga kakan girmama sunan annabinka a farkon wasiƙa, wallahi ko ka daina ko ka ga abin da ba ka so a jikin kuɗaɗen. Kun san da kuɗin mu kuke amfani. Sarkin musulmi sai ya kira shawara, wa amrun shura da rai, ya kira me za a yi. Sai Khalid ibn Zaid yake ce masa, ranka ya daɗe, in ka zo rubuta wa kafirin nan wasiƙa, ka kamba da sunan Allah, ka kamba da sunan manzonsa. Yau ƙarfinmu a duniya ya kai mu yi namu national currency. Mun fi ƙarfin mu dogara kan wani foreign economy saboda wani samu currency. Ka buga mana namu kuɗin na daular musulunci. Wannan shine farkon buga kuɗi a daular musulunci da aka fara. Dalili ne ma ya jawo, ba dan wancan yayi wannan rayin ba, da wata kila ma ba a buga. So sai aka ce, to ya za a buga sabon kuɗi bayan kuma waɗannan kuɗi na ƙasar waje su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, kuma da su ya ciniki, da su ya saya, da su ya sayar, da su ya ba da sadaki, da shi ya karɓi sadakin 'ya'yansa, kuma da su ya ba mu ma'aunin zakka, dinari 20, dirhami 200? Ya zami? Annabi ya bari kan wannan, ya zami da wannan sawabit? Sai aka ce abin ya fita a nemo makeran kuɗaɗen, a ɗauko kuɗin da annabi ya rayu da shi ɗin sallallahu alaihi wasallam, kuɗin ƙasar wajen, a auna nauyin kwandalar dinaren a ma'auni, a ga nauyinsa da faɗi, sai a yanka na musulunci daidai faɗinsa da nauyinsa. Kaga ba ta haddin wanda annabi ya rayu da shi. Shi ma na azurfan a auna daidai nauyi da faɗi, a ƙera irin wannan, ba a fita haddin wanda annabi ya ciniki ya rayu da shi. Bambanci abin da za a rubuta a jiki ne kawai, namu daban da nasu. To.